بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau muna 25 ga watan Zulqa'ada, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, hijira sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan Jun 2023. Za mu ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Za mu tashi a kitabun sala, wanda satin da ya wuce mun karanta hadisin ba a fassara ba, lokaci ya yi. Kayan da muka yi magana, Imam Malik, Allah ya ƙara mashi yarda, yana da wani irin tsari mai ban sha'awa na ban mamaki, yadda ya jero shi kanshi tartibin da yama littafan da ke cikin Muwaɗɗa ɗin nashi, sannan kuma har yadda ya tsara babubuka. A ɗabi'a idan lokaci ya yi aka samu aka yi tsarki aka yi alola, abin da ake fara neman masallaci da shi shine kiran sallah. Za ka sai ya fara kawo mana babin da zai mana magana akan abin da ya shafi kiran sallah ɗin. Sai ya kawo shi a farko don shi ne farkon nema da ake yi mafi sallah. Yayin da mun magana a fara magana a satin da ya wuce cewa kiran sallah ɗin nan malamai suna da saɓani dangane da shin kiran sallah dole ne, ma'ana wajibi ne, ko kuwa a'a ba dole ba ne. Wasu malamai suna tafiya akan kiran sallah wajibi ne kawai. Wasu suna haɗawa sai da kiran sallah da iƙama duka wajibai ne, kamar yadda shi ne ra'ayin su Mujahid, Allah ya ƙara musu yarda, wanda shi a gurin Mujahid ma inda za a yi sallah ba a kira sallah ba to sai an sake sallah, kamar yadda inda za a yi sallah ba ta da iƙama ba sai an sake sallah. Wanda in ka dawo gurin wasu malamai za ka samu ba haka ba ne. Wannan ra'ayin na su Mujahid za ka samu hatta Auza'i, Allah ya ƙara mashi yarda, shi ma yana ganin wajibi ne, sai dai shi kawai yana ganin idan aka yi sallah ba tare da an kira sallah ba sai ya zama lokaci bai fita ba, to a maimaita sallah, amma in lokaci ya fita ba sai an rama ba. Amma su Mujahid kawai sallah za a sake ta. Amma mu abinda muka samu a namu magabatan shine mazhaban su Imam Malik, Allah ya kara musu yarda, suna tafiya akan kiran sallah sunna ne mai ƙarfi. Kiran sallah da tada iqama duka sunna ne. Inda yake Imam Shafi'i shi ma yana tafiya akan sunna ne, amma a cikin almajiran mazhaban shi zaka samu maganganu kala-kala mabambanta har wajen kala uku. Amma dai Imamu na Malik, Allah ya kara mashi yarda, shi yana tafiya akan cewa kiran sallah sunna ne mai ƙarfi, amma kuma wajibi ne akan kifaya. Mana abinda wallahu a'lam yasa Imam Malik ya tafiya akan wajibi ne na kifaya, farali ne na kifaya, inda zai zama misali a gari ko ka kaddara a unguwa nan, sai zama wasu masallatan suna kiran sallah wasu ba sa yi, ba wani matsala, sallan su ta yi wanda suke sallah ba kiran sallah ne. Amma inda duka gari za su haɗu ba za su yi kiran sallah ba, to a gurin malamai har yaƙansu ma za a yi saboda barin kiran sallah. Domin sai ibn Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin da ake rawaita, idan da zai aika runduna yaƙi, abinda yake ce musu su dakata, za su je in sun shiga da daddare to za su jira su bahi yayi. Idan suka ji asuba ta yi ba a kira sallah ba, to za su shiga, amma suna jin kiran sallah to an fasa yakan wannan gari kenan. Saboda haka dai kiran sallah wani abu ne mai muhimmanci, wanda magana mafi kyau dai shi ne abinda jagororin mazhabin suke kai din, shine cewa sunna ce mai ƙarfi. Wallahu a'lam. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يتخذ، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة. وأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث بن الخزرج خشبتين في النوم.
فقال: إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل: ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Wannan hadisin, kayan da wannan na fara faɗa cewa hadisi ne wanda akwai irsali a ciki, domin shi Yahya ibn Sa'id din tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Saboda haka yayi irsalin hadisin kenan. Amma wasu malamai sun rawaito shi a wasu guraren ba tare da irsali ba. Kuma hadisi ne wanda ya zo da riwayoyi mabambanta. Wasu riwayoyin zaka ji shi da kanshi yana faɗa, Abdullahi ibn Zaid din, cewa yana bacci sai ya ga wani ya zo ya kalli gabas. Wannan mutumin ya sa kaya green a jikin shi. Ya ce, kai, wannan baccin inda zan ce ma ba bacci nake ba zai zama haka. Ma'ana kaman bacci kaman farke kawai abin ya faru shi. Amma a nan kayan da ya kawo mana cewa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad arada an yattakhidha khashabatayn yudrabu bihima, yayi nufin a samu itatuwa guda biyu a rinka buga su, liyajtami an-nasu lis-salati, don mutane su rinka haɗuwa dan sallah. A samu kaman katakai guda biyu, zama in lokaci yayi ya zama za a buga ɗaya da ɗaya, ya zama tsari kamar na yadda ake kada ƙararrawa. Wanda wannan kuma hukuma wasu hadisan, wasu riwayoyi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ga inda na magana ranar akwai saɓani ne yaushe aka fara kiran sallah. An rawaita daga Ibnu Abbas cewa sallah kawai an wajabta ta tare da kiran sallah ne, amma hadisin akwai maganganu a kai. Sannan an rawaita daga Sayyidina Ali da Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara musu yarda, cewa kiran sallah an saukar da ita ne lokacin Isra'i da Mi'raji. Shi ma hadisi ya zama akwai maganganu a kai. Amma dai wannan na Abdullahi Ibn Umar, wanda su Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaita, shine abin da ya zama hadisi ne shi ingantacce. Don haka da yawa malamai sun fi karkata zuwa gare shi cewa bayan Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina ne aka fara tunanin ya za a yi a rinka kiran sallah. Shine aka yi ta shawarwari din kayan da ce wasu doya aka ce a samu kamar wannan katakai din guda biyu a rinka bugawa, zama kamar nau'in ƙararrawa, cewa wannan ai Nasara ne ke yi, Kiristoci kenan. A samu abu kamar na busawa a rinka hura, cewa wannan na Yahudawa ne suke ibada da irin wannan. A rinka hura wuta, cewa wannan Majusawa ne ke ibada da irin wannan. Sai aka bar shi. Wanda mu malaman musu baya abin da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka ɗauka wai bai san ya kamata a kiran sallah ba ne. A'a, ana so a ba mutane karatu ne. Karatun farko, tun da dama an ce mishi wa shawirhum fil amri, duk abin da ba ibada ne tauqifi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saukar mai daga kuma yadda za a yi ba, yana da dama yin shawara da sahabbai. Haka ya yi shawara da su a wannan gurin. Sannan a ciki kuma har yanzu ana so a nuna mana mahimmancin mafarki, don shi ma wani abu ne wanda ya kamata a rinka kulawa da shi. Sannan kuma wasu malamai suka ce abu mai girma a ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawar da wani abu wanda kila da kai tsaye kawai ya ce musu kiran sallah ga yanda za a yi, ba za su ce an maida Annabi ma Allah ne. Saboda maganganu an saukar da ayan adi'ullah wa adi'ur rasul, suka rinka cewa wasu mutanen banza cewa wai Annabi yana so ya maida kanshi kamar yadda Nasara ke ma Annabi Isa, shi ma yake so a yi mashi. Nasara na girmama Annabi Isa, suna ce mai dan Allah, don haka shi ma Annabi yanzu yana magana a bi Allah a bi shi, ya haɗa biyayyen Allah da biyayyen shi, don haka son girma ne kaza kaza. Haka kiran sallah ma kai tsaye kila da an yi haka wasu za su ce haka. Don haka sai ya bari abin ya zo ta gurin wani ne ba ta gurin shi kai tsaye ba, sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa ta hanyar ce a gurin malaman magabata bayan Allah, Annabi ya san ya za a yi kiran sallah, amma a ba da wannan daman don kar wasu sai ai ya haɗa sunan shi da sunan Allah. Kayan da muke gani yanzu musulmi ma mai da'awan musulunci sai ga na cewa wai an haɗa Allah da Annabi shirka ne. In ka ce dan Allah dan Annabi shirka ne, ba Abinda Allah yake ki irin a haɗa shi da wani. Takadu samawat wal ard yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ard wa takhiru al jibalu hadda an da'aw lir rahmani walada. Amma ka ji abin da ya faɗa akan annabi, kul in kana lir rahmani waladun fa ana awwalul abidin. Don ka gane wato annabi in kana lissafin mutane kar ka sa shi a ciki, mutum ne amma ba irin mutane ba. In kana maganan bayi kar ka sa shi cikin lissafin bayi. Don haka maganan cewa a haɗa Allah da annabi in ka raba kai ne ka raba. Cewa haɗa Allah da annabi shirka ne, kamar cewa ma Allah mushriki ne, annabi mushriki ne, sahabbai ma mushrikai. Domin ƙololuwan ibada babu kamar la ilaha illallah. Amma tun a la ilaha illallah sai an haɗa da shi. In yau arne ya zo ya ce zai musulunta, ya ce ya yarda da ya ce la ilaha illallah, an bai ƙara kawo kuma malamai bai musulunta ba. Amma da zai zo ya ce Muhammadun Rasulullah, ya yarda ya sallama ya imani, ya zama musulmi. Amma la ilaha, saboda wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Amma la ilaha illallah kadai ba Muhammadu Rasulullahi a lokacin shiga sai an hada dole. Shi yasa ma zaka ji ana ce mu kalmar tauhidi, ba kalmomin tauhidi ba, a kalman tauhidi. Kaga ko can hadisin buniyal islamu ala khamsin, kaga da ya zo maganan buniyal islamu ala khamsin sai ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan ba abu ɗaya ne. Allah ilaha illallah da anna muhammadan rasulullah abu ɗaya ne, ba biyu ba. Kaga ya ci gaba wa iqamis sala shine sai a ce biyu. Saboda mene? Saboda abin ma abin tsakanin Allah da annabi to mahalicci ne da biyayyen halitta ba. A ka bar shi yanda ya ije kayan shi. Ba wani tauhidi da zaka ce shine raba Allah da annabi. A tauhidin shine barin Allah da annabi. Amma duk mai hankali ya san Allah ne mahalicci, annabi biyayyen halitta ne. Haka har masallacin da ake rubutawa a ƙofar masallaci wa annal masajida lillahi wala tad'u ma Allahi ahadan, to banda annabi a cikin wannan ahadan. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, to kowa ya shiga shay'an din, amma shi bai shiga ba. Don har a kiran sallan nan in za a kira kan ma sai an hada da sunan shi dole. Shine menene Hassan ibn Thabit yana cewa wa dammal ila usman nabi ila ismihi idza qala fi khamsil mu'azzin ashhadu. Don haka sai ya zama dai ya bari an ba su dama akan cewa kowa ya je tunani ya za a yi kiran sallah. Sai ya zama shi wannan Abdullahi ibn Zaid din da ya koma ya kwanta, duk da yake a wasu riwayoyi zaka samu shi ma Umar Ibn al-Khattab Allah ya kara mishi yarda a baccin ya ga irin wannan. To amma dai wannan Abdullahi ibn Zaid shine wanda ya fara zuwa gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka ya ce fa uriya Abdullahi ibn Zaid al-Ansari thumma min bani al-Haris ibn al-Khazraj. Sai aka nuna ma Abdullahi a bacci, mana a baccin shi sai mafarki kawai. Aka kiran sallah a mafarki aka samu, wanda dama kayan da Buhari ya rawaita hadisin sai da tana Aisha Allah ya kara mata yadda cewa awwalu ma budi'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Abinda aka fara ma annabi na wahayi shine mafarki na gaskiya. Wahayin farko da ya zo ma annabi a bacci ne, a mafarki ne. Don haka a bacci sai Abdullahi ya yi wannan mafarkin finnaumi a cikin baccin shi, sai ya ga irin wannan itacen da ake tunanin su za a yi amfani da shi wajen bugawa, tun da dama an san yadda nasara suke da nasu kiristoci a cikin wurin ibadan socinsu suna da irin wannan wanda ake bugawa, irin shi aka so a yi. To a baccin ma sai aka nuna mai the same irin wannan abin da aka nuna mai ya ga irin su, sai shi da kanshi ya ce inna hataini, lalle wa'annan itatuwa guda biyu la nahawun mimma yuridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne wallahi irin abin da manzon Allah ke nufi, shine irin wanda ake so a maida su abin kiran sallah. Bakila sai aka ce mishi ala tu'azzimuna lis-salati, shin ba za ku yi kiran sallah ba? Haka kaga sai tsaya wannan a nan fata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wancan riwayan kuma kayan da nace ya ga mutum ne ya zo ya tsaya mai da kaya kala biyu a jiki, kaya guda biyu a jiki, ma'ana ko ka ce riga da wando a jikin shi, ko kuma riga da izar, Amma duka girin ne. Sai ya tsaya ya fuskanci alƙibla, ce mai ba za ku yi kiran sallah ba, sai ya yi irin wannan kiran sallah din da ake yi. Don haka da ya yi irin wannan kiran sallah shine da gari ya waye, shi Abdullahi ibn Zaid sai ya zo gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa malamai suke magana akan kiran sallah, in za a kira ana so in so samu ne zama mai kiran sallah ya zama ma'ana ya kalli gabas, ya kalli alƙibla lokacin kiran sallah, wanda haka shi ma ba sharadi ba ne, amma dai an so haka saboda wannan din da ya gani a warki ya ce ya kalli alƙibla. Kuma abin da aka saba dama da shi zamanin annabi din ma sallallahu alaihi wasallam na kiran sallah ana kallon alƙibla din ne, illa iyaka kawai lokacin da ake nufin jiyar da wasu shine in ya zo wajen hayya ala sala da sauransu, za a da rinka juyawa da kai ana kallon gefe don sautin ya rinka isa wurare mabambanta. Da ya zo gurin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inasta ya kaza lokacin da ya farka, fa zakara lahu zalika, sai ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil adhan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a yi kiran sallah. A can kuma wancan wasu riwayoyi da ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani, annabi ya ce innahu la ru'ya haq, lalle wannan wallahi mafarki ne na gaskiya, ma'ana mafarki ne tabbatacce insha Allah, abin da gani ɗin nan haka yake. Amma yadda a wancan ma da Umar ya zo ya faɗa shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan mafarkin gaskiya ne. Suna rawaito cewa a cikin sahabbai ma akwai wanda sun yi wannan mafarkin, ba sai na Umar kaɗai da Abdullahi ibn Zaid din ba. Za ka sai zama an samar da wannan tsarin, ya zama an samu abin da yanzu da shi ne za a rinka kiran mutane, a rinka sanar da su don su rinka taruwa ana kiran sallah. Wa haddathani an Malik an ibn Shihab an Ata ibn Yazid al-Laythi an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala idza sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'azzin. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ata dan Yazid al-Laythi, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda duka. Yace sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'azzin, ku faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗa. Ana in ya faɗi Allahu Akbar, kuma ku faɗi Allahu Akbar. Ko kuma can kuma a wani riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ku faɗi irin abin da yake faɗa, sai dai wajen hayya ala sala sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. In ya zo hayya ala fala, shi ma ku ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan riwayan akwai shi cewa ku faɗi irin abin da yake faɗa. Kaga ba bambancewa da cewa banda kaza. Wancan riwayan kuma ya faɗi in an zo kaza ku ce kaza, bai ce kuma kar ku maimaita abin da mai kiran sallan ya faɗa ba. Don haka malamai suke tafiya akan cewa ka iya ɗaukan tsarin wannan riwayan dan ya zo shi ma da yawa cewa duk abin da ya faɗa ɗin ka faɗa kawai. Ka iya kuma an zo ka ɗauki wancan riwayan, an zo hayya ala sala ɗin ka faɗi la haula, in an zo hayya ala fala ɗin ma ka yi la haula. Amma mafi kyau in an zo ka haɗa, sanda aka ce hayya ala sala sai ka faɗi hayya ala sala, sannan ka faɗi la haula wala quwwata illa billah. In an zo hayya ala fala shi ma kai mai irin wannan ne, ka faɗa sannan ka faɗi la haula wala quwwata illa billah. Wa haddathani an Malik an Sumayy maula Abi Bakr ibn Abd الرحمن an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Daga wancan ruwayan ya tsayar da mu akan cewa haka Wancan kuma wanda magana za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa sannan kuma idan ladanin ya gama kiran sallah sai ku yi mun salati, sannan in kun mun salati ku roƙa mun Allah wasila. Kace kuma wasu riwayoyi, liman ya gama, illan mai kiran sallah ya gama kiran sallah, sai ku faɗi Allahumma rabba hazihi da'awat tama ɗin nan, shi ma har zuwa ƙarshe, wanda wasu ana suna cewa sai ka kai karken sannan sai kai salati. Wasu kuma suna lura da wancan riwayan, sai ka ga in ka gama mai kiran sallah ya faɗi la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kai ma annabin salati, sannan sai ka zo kai Allahumma rabba hazihi da'awat tama din, sai kuma ka ci gaba da addu'o'inka, don ya faɗi cewa sallallahu alaihi wasallam addu'an da ake tsakanin kiran sallah da ta da iqama addu'a ne karɓaɓɓiya, duk abin da mutum ya roƙa Allah subhanahu wata'ala zai amsa mashi. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi daga Sumai Maula Abi Bakr bin Abdullah Abdurrahman, daga Abu Salih As-Samman, daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sa'd, ya ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu an-nasu ma fin nida, da mutane sun san alkhairi ko ladan da ke cikin kiran sallah, wasaffil awwal, da lada ko alkhairin da ke sahun farko, da mutane sun san ladansu. Wannan ya haifar da malamai suke da maganganu akan wai da limanci da ladanci wanne ya fi lada. Wasu malamai suna tafiya akan mutum ya zama ladani mai kiran sallah ya fi ya zama limami. Za ga suna da abubuwan da suke dogara da shi, daga ciki mafi girma suna dogara da hadisin al-mu'azzinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah. Masu kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi kowa tsawon wuya ranar tashin alkiyama. Menene tsawon wuya? Inda yake Alqadi Iyad yana rawaito da atwalun nas i'naqan yawmal qiyamah. A ruwayan wannan, ka ɗaukar ruwayan Alqadi Iyad din, ma'anan shi ma'ana masu kiran sallah sun fi kowa sauri gaggawan zuwa aljanna ranar tashin alkiyama. A su ne a gaba gaba kenan zai zama. Amma an ka ɗauki atwalun nas ɗin, wasu malamai sun ce abin da ake nufi ma'anan shi masu kiran sallah za su fi kowa tsawon wuya ranar lahira, saboda rana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam kayan da hadisi ya inganta cewa wasu za ka ga zufa ya lulluɓe wani gaba ɗaya, wani zufa iya wuya, wani iya ƙirji, wani iya kaza, haka haka zufan mutane. Wasu masu kiran sallah tsawon wuyansu ya sa zufa ba zai cin masu ba, saboda yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi su. Wasu malamai ko suna ganin a'a, abin da ake nufi masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya, ma'ana sun fi kowa hango alkhairin da Allah ya tana dan mayan aljanna. Wasu kuma suna ganin a'a, kyan wuya ne da lafiyar shi. In ga mutum mai kyakkyawan wuya mai ban sha'awa da kayatarwa ran lahira, to kar ka tambaya, wannan ladani ne a duniya. Da wasu dalilai ne da wasu Allah suka ce to ladanci ya bi limanci, ladani ya bi limani. Wasu malamai suka ce a'a, ba za a ce ladanci ya bi limanci ba, abin da annabi ya yi shi ya bi. Don haka annabi limanci ya yi ba ladanci ba, sallallahu alaihi wasallam. Khulafa ɗin nan limanci suka yi ba ladanci ba. Wasu malamai suka ce ba dalilin ja'in ja a ciki, annabi dai ba za a sa cikin lissafi ba. To cewa ladanci ya fi limanci ko limanci ya fi ladanci, suka ce saɓanin nan kawai ya isa nuna ma ladanci ba abin wasa ba, ya isa nuna ma matsayi da girman darajar ladanci. Don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san lada da alkhairi da falalan da ake samu a cikin kiran sallah, wanda ma ga ka dawo mu kuma al'adar mu na Bahaushe, wai na da al'adar cewa ma wai ladani baya kuɗi, mai kiran sallah baya kuɗi. Wannan haka Bahaushe yake cewa shi. Don haka za a ga sai wanda ya ga Allah zai yi. Amma ladani baya kuɗi a Najeriyance ne ko a Najeriyance a arewance ƙasan Hausawa. Amma an kaje ƙasashe da yawa da suke da wayewa da ci gaban addini, za a ga wani lada ne ɗauko shi ake a moto a zuwa ya shi kira sallah, a yi sallah a gama ya hau motar shi kuma yadda za a ɗauko wani babban mutum ma'aikaci ne cikakke.
Yanzu ladanin harami za ka ce mai almajiri ne? Ka san ya wuce gurin. Albashin shi ya fi albashin kila minista, abin da yake kwasa a wata. Za kawai ladani a ɗabi'an Bahaushe, saboda muna da wani al'ada na raina addini na inna na Maulana Sheikh Malam Makari yana cewa rainin farko da Bahaushe ma addini shine kowa malam. Kawai in ya ga mutum bai san shi ba, bai san ya yake ba, sai ce gafata malam. Tun daga nan kawai ya an karya addini. Don haka sai zama abin da ke da alaka da addini da yawa mutanenmu suna raina shi. Shi malami kawai ana so a gan shi a bushe, ya sa kaya duk sun sha faci, yana tafiya da ƙyar, yana numfashi, da gani ka san yana neman ɗauki, sai a ce wannan na Allah. Amma an gan shi masha Allah, sai a ce malamin duniya. Shi da duniya da na Allah duka wasu ababe ne da ba su da alaka da magana shiga. Wannan Imamu Shazali mai ɗariƙar Shazaliya, wani ya gan shi ya fito ya sa kaya masu tsada na inna na, ya kalle shi ce kai, shi kuma shi wannan ɗin ana ce mai na Allah ne shi ma. Ga Imamu Shazali shi ne shugaban mai ɗariƙar Shazaliya, ya yi wannan shiga, ga wancan bawan Allah shi kuma biji-biji, kuma ana cewa wancan ɗin ma na Allah ne wali. Da ya kalli Imamu Shazali ya ga shigan da ya ce kai, irin wayannan kayan ba a bauta ma Allah su, ma'ana na Allah ba sa wannan shigar. Ya ce kai ma irin naka na Allah ba sa yi wannan tsummo karan da kasa a cikin ka, ba a bauta ma Allah da irinsu. Hawa ba Allah karanta wa libasu taqwa ba. Ai tsoron Allah shine mai muhimmanci, amma me aka sa a jiki ba shine ke da muhimmanci ba, in dai na halas ne. Imamu Abu Hanifa shi na cikin abin da ma yake wasici ga malamai shine su rinka sa kaya manya saboda kar a raina su, dan raina su raina addini. Idan ya zama an raina malami, aka ce aka irin makoman shi, irin makarantun bokon da, sai ga malamin arabi tsoho ya sa kaya biji-biji, shi ake samun wa doruna mai baki huɗu. In yayi laifi dama shi za a tura ma yara, dan tun a nan su fara tsanan addini kawai. Wannan tsarin ba shi ne tsarin addini ba. Sayyiduna Hassan dan Sayyiduna Ali, Allah ya kara mashi yarda, yayi wani irin shiga na asin da asin, abin da yanzu ake ce ma up and down, kuma ya hau doki, lafiyayyen doki. Ba Yahude ne ya fito da kaya ya gabu, ya gan shi yake ce mai, a'a, kai baka bi tsarin kakanka ba. Ya ce ya ban bi tsarin kakana ba? Yana nufin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kakanka fa ya faɗi cewa duniya kurkukun mumini ne, aljannan kafiri. To gashi yanzu ni dai da gani na san a kurkuku nake cikin wahala, kai kuma ga cikin jin daɗi. Ya ce ayya, ai ba gane kakan nawa abin da yake nufi ba. Ai wannan shigan da ka ganni da wannan ni'imar duk wahala ne in ka hada da abin da aka tanada mu a lahira. Kai kuma duk wannan wahalar da kake ganin kana ciki ni'ima ne, aljanna kake ciki yanzu. Sai an je can za ka gane me kake ciki, abin da za ka ji a jika. Kawai in dai halas ne, wannan ƙofa a buɗe. In dai na Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi wani lokaci suna cewa in yi wani diresin din sai an sai da raƙuma za a sai diresin kayan da ke cikin shi. Musamman in yi shigar nan da wannan Jabir, Allah ya ƙara mishi yarda, yake rawaita, ya ce ya shigan ja da ja. Ka san ɗabi'an jajayen kaya ba kasafai suke ma mutum kyau ba, za a ga kaune. To amma shi a jikin shi in ka gansu kai ka ce sai yi wujudi ja aka yi shi, kawai jajaye shi aka yi ma kawai, sallallahu alaihi wasallam. Za a ga wani shigan an yi shiga ne na masha Allah. To haka maganar mai kiran sallah, talauci ko arziki, yin kuɗi da sauransu ba su da alaƙa da wannan. Shi ne kiran sallah ibada ne, addini ne, aikin Allah. Shi kuma samun kuɗi yana da alaƙa da abu biyu ne: mutum ya nema, Allah ya bashi. Don an samu dacewan biyun nan sai a zama mai kuɗi. Amma komai nema, komai dubarbaru da lissafawa, za a gama wahala, in Allah bai bayar ba za a tara ba. Wani tun da yawa yau yake tarawa, sai ga har ya su bai mallaki ɗakin kwanan shi ba. Zai ƙara ki rayuwa ko a na gado ko a na haya ne. Kuma duk yau da duk zafin nema, ba ruwa ba rana. Ba Allah bai nufi ya tara ba, shi kenan.
Dama Allah ya faɗa wanda ya nemi duniya din, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda aka ga dama ne za a ba abin da aka ga dama, abin da ake so kawai. Wani kuma za a ga da motsawa kawai yanzu nan Allah ya tara mashi, kuma ba don Allah ya fi son shi ba, kamar yadda wancan din ba don Allah ya ƙi shi ba, a haka ya ga dama, haka ya tsara kawai. Yawan kiran sallah bai da alaƙa da wani magana. In ma magana arziki ne, shine kamata ya fi kowa arziki. Da yake yawanci mu masu kiran sallar namu in sun kira suka gama Allahumma rabba hazihi da'wa din, shikenan. Wanda ya kamata in sun gama su suka fi kowa cancanta da su ta gaya ma Allah bukatu. Bukatan kowa ne ya cancanta ya faɗa, amma su da suka kira din su ya kamata su fi kowa yin wannan. Ko da kafin a tare kama ne, Allah kai muku kaza, Allah ina da buƙatar kaza. Don haka annabi ya ce da mutane sun san alkhairi da lada da falalan da ke cikin kiran sallah da kuma shiga sahun farko, khairu sufufin rijal awwaluha ko, thumma lam yajidu, sannan ya zama ba za su sami dama a ce an barka kai ne zaka rinka kiran sallah ba, ko ba za ka samu dama ka shiga sahun farko a ce ka yi sallah a sahun farko ba, illa an yastahimu alaihi, ya zama sai an yi ƙuri'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lastahamu, da sun yi ƙuri'a ne, ma'ana da sai an rinka buga fassa ana mannawa, ni ne nake takarar kiran sallah a masallaci kaza, ni ne nake takarar a sallah kaza in zama a sahun farko. Da zai zama sai an yi haka, da mutane sun san abin da Allah ya tanada a ciki, da sun yi. Sai dai kawai shi dama kayan da bayan Allah suke cewa kayan Allah na na Allah ne, ma'ana sai wanda Allah ya zaba sai ya ba shi dama kawai, sai ya dora shi a layin, ba da wayan shi ba, ba da dubaran shi ba. Na walau ya'lamuna ma fi tahajjud, da mutane sun san alkhairi da ladan da ke cikin sammako zuwa masallaci, gaggawan zuwa, lastabaqu ilayhi, da sun yi rigirge zuwa da. Walau ya'lamuna ma fil atamati, da mutane sun san ladan da ke cikin halartar jam'i na sallan isha'i. Kaga wannan atama din, riwayan shi a wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa walau ya'lamuna ma fil atamati, malamai sun gane cewa ashe hana kiran sallan isha'i da salatul atamati to ba hani ne na haramci ba, kawai hani ne na karhanci. Kuma faɗanta a nan yana nuna halascin a iya cewa da wasu da sun san ladan da ke cikin sallan subahi a jam'i, la tauhuma, da mutane sun zo sallan isha'i din da sallan subahi din, walau habwan, koda da rarrafe ne, ana koda rarrafawa za su yi ko jan gindi za su yi su zo masallaci, to da sun yi, inda sun san abin da Allah ya tanadan ma wanda suke sallar zuwa sallan isha'i da sallan subahi a cikin jami'i, domin salloli ne wanda suna da wahala ga munafukai. Kila yanzu wani zai ga cewa sallar isha'i ba dole ta yi musu wahala ba. Eh, abin da ke kewaye da mu zai sa ka ga haka. A wancan lokacin sallar isha'i ba a yin ta da wuri iri yadda mu muke yi yanzu, ana jinkirta ta, tunda dama sunnan isha'i Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ya faɗa a wani hadisi lokacin da kenan laula an ashqa alaikum, zaka ana son jinkirta ta. Kuma wancan lokacin ba su da lantarki irin namu, kuma ka san yanayin musamman rayuwa na Madina din, gari ne na duwatsu, ya zama kuma akwai ire-iren bishiyoyi da duwatsu, za ka samu duhu, yana taimakawa wajen guri ya zama da duhu. To ya zama gari akwai duhu na wayannan abubuwa, sannan ga ba fitila na lantarki. To wannan zai sa gari ya zama za a yi sallan isha'i baka san wane ne ma a kusa da kai ba, in ba kun yi magana ko wani abu ya bayyana ma shi ba. Don haka munafukai ba sa iya halarta, tunda sun san ko suna zuwa ko ba sa zuwa ne ba za a ga ba, dole a gane ba. Tunda su kuma sahabban na wancan lokacin ba irin mutane yanzu ba ne cewa ana lissafa wake zuwa da waye baya zuwa, da wa muke haɗuwa da waye ba mu haɗuwa. Kawai in lokacin sallah ne na haske ne, to ana kiyaye wane an gan shi, wane ba a gan shi ba. Amma sallah da duhu wannan wala ta jassasu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yake kwadaitarwa akan halarta din a cikin jami'i. Wa haddathani an Malik an al-Ala ibn Abd الرحمن ibn Yaqub an abihi Abdurrahman ibn Yaqub din kenan, wa Ishaq ibn Abdullah, annahuma akhbarahu annahuma sami'a Aba Hurairah yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: idza quwiba bis salati fala ta'tuha wa antum tas'un, wa atuha wa alaykum as-sakina, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu, fa inna ahadakum fi salatin ma kana ya'midu ila as-salah. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga Ala dan Abdurrahman dan Yaqub, daga baban shi, shine Abdurrahman dan Yaqub ne. Sannan kuma ya samu daga Ishaq dan Abdullahi. Su biyun duka akhbara sun bashi labari annahuma sami'a Aba Hurairata yaqulu, su biyun sun ji Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda, yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idza tuwiba bis salati, idan aka tada iqama na sallah, fala tatuha wa antum tas'un, kada ku zo kuna gaggawa. Mana kaji an tada iqama kawai ka fara sauri kana kokoci saboda kwaɗayin ladan, wai kana so ka zo ka sami wannan raka'an kar ka rasa ta. A'a, annabi ce kar ku yi wannan gaggawa. Wa atuha wa alaikumus sakina, ku zo da natsuwa a tare da ku. Kawai kwaɗayin lada sai ya sa kuma ka rasa ladan da ke. Ana kwaɗayin alkhairi sai ka rasa alkhairai. Ana so sanda za ka zo kawai ka yi takawan ka daidai, domin takawan naka ma sallah kake yi. Shi yasa can hadisin wanda ya zo ana sallah din, shi ma ya wannan sauri din yana shigowa ma ya yi rukun shi a baya kawai, sai da aka dago daga baya zo ya ilhaƙin jama'a ya shiga cikin sau. Haka da aka gama sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da baya duka ɗaya ne yana gani sallallahu alaihi wasallam. Ana gama sallah, abin da Annabi ya ce mai: zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son ka samu ladan jami'i, amma kar ka sake yin haka. Don haka kawai ka zo da natsuwa ka shigo kawai ka samu sallah. Don haka Annabi ya ce wa atuha wa alaikum sakina, ku zo sallan da natsuwa a tare da ku, saboda ganawa za ka yi da Allah, almusalli yunaji rabbahu. Don haka ka zo a natse ka gana da shi cikin kwanciyar hankali. Amma adraktum fasallu, abin da kuka riska to ku sallace shi kawai. Wa ma fatakum fa'timmu, abin da ya kubuce muku fa'timmu, ku cika. Kaga wannan shine kan akwai riwayan kuma wa fatakum faqdu, abin da ya kubuce muku kurama. Don haka faqdu ɗin nan za ka ga a nan cewa fa'atinmu, za wasu na cewa to ai Imam Malik ma gashi a nan da kanshi ya rawaici fa'atinmu. To amma ko mu a sallolin mu sai a ce misali magriba ka zo ka rasa raka'an farko, sai ka samu raka'o'i biyu, in ka zo ramawa kaga ana qada'i ne mu. Imam Malik ya aiki da biyu hadisan. Imam Shafi'i radiyallahu anhu da wasu malamai sai suka yi aiki da ɗaya. A ganin fa'atinmu can kuma faqdu, sai suka ɗauki faqdu ɗin. Saboda haka idan a sai suka ɗauki fa'atinmu ɗin nan suka aiki da wancan faqdu ɗin. Don haka a wurinsu idan ka zo yanzu magariba ka samu raka'a biyu, to in ka tashi za ka kawo ɗayan, za ka yi itimami ne saboda fa'atinmu. Saboda haka sai su karanta Fatiha kawai. Shi kuma Imam Malik sai ya ɗauki faqdu, sai ya ɗauki tsarin da ya ɗauka shine alqada'u fil aqwali wal itmam fil af'al. A wajen aiki da za ka yi na sallah, to itmami za ka yi, mana abin da ya shafi kabbarawa, dukawa, ɗagowa, kofawa, zaunawa, to itmami za ka yi. Amma abin da ya shafi faɗi, to qada'i za ka yi. Shi yasa za a ce sai ka karanta Fatiha da sura. Don haka alqada'u fil aqwali ne a gurin Imam Malik, Allah ya kara mashi yarda, sai zama shi ya hada hadisan biyu. Wato Imam Malik wani irin halitta ne Allah ya na musamman. Shi yasa ka ji wani na maganar sunna sunna, sai Imam Malik ɗin nan Subhanallah, da ana kira mutum da suna sunnan su, sunnan zaka ci musu. Dan da gaske suka yi, kuma Allah ya yi musu wani irin mauhiba na inna naha. Duk zafin soyayyanka da annabi, in ga yadda suka rayu da sunnan shi, za a ga da kai baka ce koyawa kai koyawa, faɗi da baki kawai kake. Mutumin da dai a ce ma yanzu hadisin nan in zai karanta sai fa yayi wanka, a sha fararen kaya, a sha rawani, a sha turare, saboda za a faɗi maganar mai gida. A Madinan nan aka haife shi, amma bai yawo da takalmi saboda kabarin mai gidan yana garin. Kuma ba wani malami da ya ce bid'a ka yi Imamu Malik. Gaban shi su Abdullahi ibn Abbas, wanda in ya shigo Madina yawo yake da kafafuwan shi. Ce lafiya? Ya ce da Allah asar ta kawala asar. Za ka gane da gaske su suka yi gaskiya. Ya ce walau ya alamuna ma fa inna ahadakum, ko lalle ɗayan ku ku sani, fi salatin, yana cikin sallah ne. Mana ana rubuta mishi cewa yana cikin sallah ne. Ma kana ya'milu ila salat, matakar dai yana nufin zai je ya sallah ne, to za a yi ta rubuta mai yana sallah ne. Haka ba dalilin gaggawa. Kaga in kai gaggawa za a ƙara step dole. Ƙara step kuma ya rage maka ladan abin da kake samu na sallah. Sannan za ka zo sallan kana numfashi, ganawa da Allah ba nutsuwa ba a so. Shi Allah ana son ka gana da shi. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. To ana son koma wannan gurin ubangijin ka je da nutsuwa ne. Don haka lokaci ya kama da Allah a'lam. Yana buƙatar mutum ya zo da nutsuwa ne, ba hikima ba ne ga mutum ya zo da gudu kawai. Yana ganin kar ya rasa wannan raka'a, alhalin kuma ya rasa wasu raka'o'in a baya. Yana ƙoƙarin kar ya rasa raka'a ɗaya, ya rasa wasu raka'o'i. Yana ƙoƙarin kar ya rasa wani lada, ya rasa wasu ladaddaki. Haka mutum ya zo sallar shi a natse kawai. Inda ya samu ya sallata, wanda ya rasa kuma ya cika ko ya rama da Allahu a'lam.
Sai aka ce maka mumin yara al-mu'min ko aw turana. Saboda kan mumine ne ke ganin irin wannan ko kuma a garin musu. To kuma sai yanzu Allah ya kawo wani lokaci sai zama ana damfara ma da mafarki. Ana damfara, har mafarki ya zama hanyar damfara, ya zama hanyar nema, ya zama harkar kaza. Sai a ce an yi mafarki kaza, in ce malam malam ne mafarki ba annabi ya ce kamar ba masa. To ai malam ya kamata ga annabi abin hana mishi. Saboda ya kamata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ke keɓantar salihan bayan Allah da shi, bai kamata ana damfara da shi. Ya kamata mu dawo mu gyara tafiyar. Idan muka dawo muka gyara tafiyar, ya zama mun nufi Allah da gaske, to za ka riƙa ganin waɗannan abubuwa da yawa a cikin mafarki. Saboda ka mafarki na barkatai, wallahi mutumin da ya nufi Allah baya da matsala. Saboda mafarki na barkatai a gasu Allah da ake bari shedan ne. To mutumin da ya fuskanci Allah, shedan baya kusa da shi. Umar radiyallahu anhu ko hanyar da ya mutu shedan baya bi. To saboda ka tashabbahu ko in lam takunu mislahu inna tashabbuha birrijali falah. Sannan malam yi magana akan kiran sallah. Kiran sallah kamar yadda ya faɗa, har malamai sun samu saɓani. Wai tsakanin limami da ladani wanne ne da wajen Allah? Allahu alam, amma a yanzu za ka iya cewa ladani. Saboda a dai ƙasar mu Najeriya, balle a arewa, in ka ga ladani wallahi saboda Allah yake. To shi ko Allah ya ce mana dama wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. In ka ga ladani don Allah yake, ba don a biya shi ba, ba don neman matsayi ba, ba ma a kallon shi wani babban mutum. Sai an nemi wanda bai abin da yake yi ko sai a ce malam ka kira mana wannan. Saboda kan ladanci ba a neman girma da shi. Ko ana neman girma da shi, ba a neman sanin mutane da shi, ba a neman kuɗi da shi, saboda aikin Allah ne tsaro. Amma limanci ba, ai yanzu limanci ya zama wani sarauta ne. To saboda ka shi ko Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ka riƙe shi wai don neman girma ko don neman duniya ko don wani, sai Allah ya ƙyale ka da wallahi tallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Yanzu wani limamin ka ce mishi kira sallah sai ki kamar ka raina shi. Malami na ga wannan fara ido. Ba gane ni na ga wannan da ido na. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Kuma sannan ladani ke ganin su ba sa zama wani abu ko a Najeriya ke, amma sun zama wani abu wajen Allah. In ko ka je wasu ƙasashe kuwa sun zama wani abu a wajen Allah, kuma sannan sun zama a duniya ɗin. Mafi yawancin ƙura da kake ganin su manya-manyan ƙura ɗin, Khalil Hussein, Minshawi, Abdul Basit, manya-manyan ƙura ɗin su duka su ladani. Duka waɗannan na ce maka ladani ne. Amma yanzu wani duniya ne wasu su. Ladane ne na fara maka masallaci. Ko yaushe suke kiran sallah gaba ɗaya. Su yi ladanci su wanda Qur'ani. Su yi ladanci su wanda Qur'ani, ka ga abin su ko sai dai jawo hankali na yanzu ga ladanai shi ne mu kyautata kiran sallah. Saboda ka san yadda ake karanta shi da kyau, sannan mu san ladubban sa da duk abin da ya kamace shi, ya kamata mu ƙoƙarin sanin wannan. Saboda ka aiki ne mai kyau. Wallahi sai wanda Allah yake so yake ba shi wannan. Ba wai sai wanda ko aka bai da galihu ba shi ake cewa kira sallah. Yanzu ka da da alƙur'ani. Inda a ce law ya'lamun nasu ko ma fil azan was saff al awwal ko ya ce lastahu alayhi. Inda mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da zaman san farko ba za mu ta gane abin ko kai ma sai ka ce a ba, sai ka ce a ba, amma an ɗauke ka wani abu. Ba na ce a baya ta zama da shi ba ya riga saboda haka Allah shi karɓa, Allah shi kara mana fahimta, Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.